Assalamu alaikum. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau, insha Allah, zai magana akan yadda za ka rage ƙarfin cin data na WhatsApp ɗinka. Yau za mu yi magana ne akan WhatsApp, insha Allah. Kamar yadda kuka gani, wannan shine WhatsApp ɗinmu, kuma za mu shige shi kamar haka. Amma muna roƙon yan uwa da Allah, wanda bai mana subscribe ba ya daure ya yi mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, wadda ita ce za ta ba shi damar daga zarar mun saki wani bidiyo za a sanar da shi. Ka daure ka yi wa wannan bidiyon liking idan ka ji daɗin shi. In kuma baka ji daɗin shi ba, ka yi mana dislike, domin mun san cewar eh, bai maka ba. Sannan a kai tsaye, insha Allah, za mu tafi cikin bidiyon. Yanzu bari mu shiga WhatsApp ɗinmu kamar haka. Bayan mun shiga WhatsApp ɗinmu kamar haka, ya buɗe mana, mun shigo ciki. So sai mu je mu taɓa wannan ɗigo-ɗigo guda uku, kun gan shi kenan a nan sama. Bayan mun shige shi haka, sai mu zo mu taɓa setting. Bayan mun taɓa setting kamar haka, sai mu koma yanzu ina za mu shiga? Ina za mu shiga? Sai mu koma ɓangaren chat. Bayan mun shigo chat, wannan zai iya nuna mana in muna buƙata kenan za mu iya yin chat backup ko chat history, duka za mu gani. To amma bari mu fita daga nan gurin, domin ba a kan shi muke so mu bayani ba. Sai mu taɓa wannan storage and data ɗin nan, storage and data. So nan kun ga sama abin da suka nuna kenan, za mu ci 25.2 MB a yadda suke nuna kenan. Bayan mun shiga haka, kun ga duka abubuwan da suka nuna mana, wanda a adadin data da muke ci kenan a rana guda. So muna so mu rage wannan yawan datar da muke ci. So ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu zo mu taɓa a network use. Bayan mun taɓa network use, sai mu zo mu yi reset ɗinsa a nan ƙasa. Bayan mun yi scrolling down, sai mu zo ƙasa, za ku ga sun ce reset statistics. So shi za mu taɓa. Muna taɓa haka, kun ga sun nuna mana cancel, ga reset nan, sai mu taɓa kan reset ɗin. Kun ga yanzu gaba ɗaya ya goge nan gurin. So a duk rana shi wannan tsarin yana buƙatar ka yi shi a duk rana. Idan za ka yi shi, insha Allahu yawan datar da kake ci za ta ragu, kuma kai ma ba za ka damu ba, insha Allahu. Wannan shine. Bayan ka fito daga nan, sai ka zo ka kunna nan gurin use less data for call. Shi ma kowanne zai iya kiran ka ko kuma voice recording, duk abin da ya danganci haka zai dakata. Insha Allahu za ka samu sauƙin a cin data. Kamar irin nan, in ka zo ka taɓa a media out download ɗin nan, so wannan ba zai shigu ba, amma ga gurin shigarsa nan. Wannan when you using mobile data, za ka saka wannan. In ka ga dama za ka sa iya photo ne kawai, da an turo maka zai iya buɗewa da kanshi, ko kuma audio zai buɗe da kanshi ba tare da lalle ka shiga ba inda ka buɗe data. So ya danganta dai ga yadda kake buƙata ka yi ka abin nan. In kuma baka buƙatar ko ɗaya daga ciki, sai ka sauko ƙasa ka taɓa when roaming ɗin nan. So bayan ka taɓa, no media kenan, babu ko ɗaya daga ciki wanda zai yi ma download ɗinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ɗan uwa dai, kada ku manta da subscribing da liking da share a sauran kafafen sada zumunta. Mun gode.